Kan ma'aurata su san jalla rabbana ya fayyace haƙi na kowa, mu je gaba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Aure a yi shi kan tafarki na so da ma ƙauna, ba wai a yi wa kowansu dole ba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Kowa yana ganin ɗayan tsaf a girmame, don sai da yin hakan akan kai ga ci gaba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Mata su dinga yin biyayya.
Ya ce rufe idonki, cikin guda huɗu ɗin nan sai ki ɗau guda ɗaya, ko kuma ya ajiye cikin guda uku ki ɗauki guda ɗaya cikin.
Sunayensu layu ne.
Yawwa, layu ne. Kin gan su?
Cikin layun nan guda uku.
Yawwa. Farar laya mai farar aniya da baƙar laya kuma ko? Ta sai ya sa ya ce to ɗauki ɗaya, kina ɗauka sai ya ce sa a cikin ruwan nan, sa da bismillah, sai ki ce bismillah, kina sawa sai ki haka sai ya rufe. Kar ya kare. Me take yi ne?
Tafasa.
Me take yi? Me take yi? To haka zai sa ki danƙe a hannu, ki danƙe a hannu, ana zuba hannu, kina zuba ruwa, ko ya sa ki zauna a kai a kwara ruwa, kina ji kina ƙone. Ya ce idan kika tashi gidanki ne zai ƙone. Idan kika ba an ce ki sadaka da gida kike ba, to idan kika tashi gidanki ne zai ƙone, dole ki haƙura ki gama ƙone wannan. Bakin kiki, bakin kiki. To sannan a'a, ko a ɗan baki ki taɓa. Eh, a gala sai ke danƙe da hannu sai a zuba miki ruwa ki riƙe. Sannan idan ya ga haka ta razana cewa to yanzu ya za a yi, to a nan da ina malama mai neman ragi, to a nan ne ake neman ragi a wajen ruhani. Yawwa, an to a nan ne za a ce to ta ce me yasa yake tafasa?
Ai, ko ba ku sani ba, ana nuna muku yadda bokaye suke yaudara ne, ba wai so ake ku koya ba, don ku gane yaudarar bokaye ne.
Ana cewa aka ce ba so ake Yawwa, ƙarya ne, ba wai gaskiya ba ne.
Eh, ƙarya ce kawai.
Sumul yanzu idan kika taɓa sumul da shi da ɗazu. Eh, wannan ƙaurin daga ciki ne. Wani wari ko? Daga ciki ne.
Chemical ne.
A'a.
Chemical ne.
An manta ba a taho da turare ba, ana fesa turare saboda haka.
Wa mai turare?
Wallahi.
Wa mai turare da Allah ya manta da turare bai taho da shi ba. Ana
Wallahi ana ɗan fesa turare saboda haka kwata-kwata wallahi. An manta da shi.
Kamar ba taron mata ba.
Ba ai ba zai fesu ba. Ta, malamai, to a nan ne sai a nemi rage wajen ruhani. A ce to ba wani abu da za a Kin ji?
Na fesawa ake.
Ba wani zafi.
Na fesawa ko?
A daman, a wai daman dan haka ko ita ce ta dan yawa wajen.
Ok, saboda wurin ya ƙanshi. Ga wani can. A'a, wai dan wurin ya
Wannan ma da zai fesu da shi kenan. Wannan za a zo kansa shi kuma. Tam, wannan malamai, to sai mun kiyaye. A nan yadda ake ki ga mutum ya firgita ko ta razana.
Ka kai ta kusa da bakin ka.
Ta razana, ta firgita cewa to yanzu gashi na ƙone, na zauna a kan laya gashi ina na ƙone, ko an sa a hannuna gashi na danƙa na ƙone.
Ko ga ta na ga tana tafarfasa, kuma an ce waccan matsiyaciyar ita ce za ta zo da wannan bala'in. To ya zan yi in kuɓutar da kaina? To ta san inda akwai wadda ta je wajen ƙawayenta ta karɓi daham ɗin wannan, ta karɓi na wannan, awarwaron wannan, sarƙar wannan, duk ta tarkata ta bashi, tana bashi daman gidan daman haya yake. Wuf, ya tashi cikin dare ya bar wajen, shikenan ya gama. Tam sai ya zamanto kuma ba wannan ce ta kawo ta ba, abin da ya kawo ta neman wata buƙata ce ta musamman. Neman biyan buƙata ta musamman shine kasuwa ta tsaya. Kasuwa ta tsaya.
An wuce batun kishiya yanzu.
Yawwa, wannan Yawwa, sai batun kasuwanci.
Sai batun kasuwanci.
Kasuwa ce ta tsaya. In ta juya wannan keken ya tsaya, in ta fara ya cije. In saƙa ce injin ya cije. In haɗa turaren ne da in ta haɗa ya ƙwace ne. In ta kai wajen sayarwar na kowa a saya, ita nata a ƙi saya. Sai a ce mai rariya hannu. To amma ita ma ba a ƙyale ta da cewar Allah ne ya jarrabe ta. Yawwa, sai an san abin da za a ɗorawa. Sai a ka me ya kawo ta, ta riga ta faɗa. Sai a ce to ɗauki cikin layu. Wace ce in ta zo ɗaukar layu za ta ɗau baƙa kuwa? Ai ba za ta ɗau baƙa ba, sai ta ce ai fara zan ɗauka, fara mai fara aniya. To daman can an gaso masa kaskon. Yauwa, can dama akwai kwallin, akwai gawayin da ake cewa gawayi ɗan mena. Gawayi me ake cewa? Yauwa, ɗan cena ko a ce ɗan maka ko? To an riga an sa shi a cikin kaskon. In aka je aka kara shi, aka sa masa gaushi ya ɗauka, kin ga ba zai nuna ba. Aka karkaɗe zai ce a kawo mai kaskon nan, ana kawowa sai ce to mu ga irin ƙyallen atamfar da ta zo da shi ko wani abu. To sai a ɗora a kai, shi kuma cikin layar daman kan ashana ne a ciki. Duk inda ya ƙone me zai faru? Wuta ce za ta taɗe ta fata fa a ce Allah ne ya taimake ki. Ba dan kin zo ba, ba ma kasuwancin ki ba, ke karan kanki aka so a ƙonar. Ke karan kanki ce za ki ƙone. Don haka duk dabarun da zai ya karɓa ya danganta da girman jakarta, ya danganta da irin jarin da ya san za ta iya kawowa, ya danganta da irin unguwar da take ko garin da take da irin sana'ar da suke yi. Akwai garin da su a cikin dabbobi suke sana'a, dabbobin awakai suke sana'a, waɗansu kuma raguna suke sana'a. Kudu, arewa da Kano raguna, nan kudu suna amfani da 'yan tamare, nan kuma suna amfani da irin 'yan gonaki na rani. To duk yadda za a yi ta wannan, yadda za a yi ya yi kalawaiwainiyar yadda zai ya karɓa, haka zai. In ya san dabbobi kike sai ya ce to yanzu abin da za a yi irin dai wannan a baki ma layar za a yi ma a ce ki je ki tada kai da shi. Sai kin zo a ce me kika, a warware a ce me kika gani a ciki, a ce ai ba komai. Ta bata ga komai ba, a sai a ɗauko kwallin yawwa, kwallin aljanu, sai a barbaɗa, sai ki ga ai ga rubutu a jiki, ni kuma ban gani ba, amma tun da kwallin aljanu ne gashi ya karanta kai tsaye ba tare da tada hankali ba. To sai ki ga cewar an sa maki hannu ne, rariya hannu ta biyo ki, ke ma karan kanki fa idan aka gama da dukiyarki saura ke karan kanki. Kuma sai a ta baki labarin waɗanda suka ƙone lokaci kaza, suka ƙone, suka gobara da daddare, sai ki gano cewar ke ma a unguwarku ko a garinku irin wannan abin ya taɓa faruwa. Ai mutum zai iya tunawa da irin wannan abin ya taɓa faruwa ko? To, baya da wannan sai ta zo ta je asibiti, ta je asibiti, ba irin scanning ɗin da test ta san da ba a yi mata ba, cewar wani ɓangare nata na mata ciwo, kuma ai a ce ba komai. Ita kuma ita take jin abin da take ji a tare da ita. Ai haka tana faruwa ko? Haka tana faruwa. To wani ya san maganin, amma sai a zo a ce ta zo a ƙafa ne ko a ciki ne ko a kai ne ko a hannu ne ko wani abu ne daban. To sai a zo a dinga shafa mata, ya yake da suna, kwan a jiki. Ita za a ce ta kawo, ba shi ne nasa a wajensa ba.
Cewa za a yi ta taura kwaikwaye guda uku. To daman ya yi kala-kala, akwai mai fari, akwai mai jan, akwai mai roɗi-roɗin, duk wanda kika zo da shi akwai kalar a wajensa. Akwai kala a wajensa. Kuma an yi dabaru ne, aka yanka, aka cinye kayan daɗin cikin, aka sa super glue, sai aka nane shi. Kawai aka bi shi aka nane shi ne aka yi wannan don ku gani. Kun gani? Yanzu wa zai ce to ya za a yi ya zama haka? Amma idan aka yi haka aka kife, idan aka yi haka aka kife aka sa super glue, ina ruwanki da kwai zaki tunanin za a ɓula shi, za a sa wani abu? Wani tunani zai zo kuwa? Ba wani tunani da zai zo. Mutum ya fawwala, ya san kwai kawai idan aka tashi ci shi dai a fasa shi. Yawwa, yana ɗanye a fasa shi, yana dafaffe a fasa shi, amma bai san wai cewar za a rarake shi a meye a ba wannan a ciki. To irin wannan an masa irin wannan, sai ya zo a ƙafa ne ko a ciki ne yana shafa mun su jin kurmatin ɗan na masori, mun su jin kurmatin ɗan na masori, mun su jin kurmatin ɗan na. Yawwa, wai a zuwan ana kwashe cutar cewar mayu sun mata ajiya ne, mayu ne suka yi mata ajiya, don haka to bari a ɗebe cutar a ciki da sirrin, sai a fasa a ce to rufe irin ki, to fasa, sai ki haka bismillah, sai ki ga gashi a ciki da wata tsakuyoyi da menene, gashi ya fashe. Inna lillahi. A ce ai ba dan kin zo ba, ba dan kin zo ba da abin ya fi haka. Allah ne ya kawo ki, amma tunda haka ta faru, to yanzu an gama da ɗaya, an gama da ɗaya. Wannan ƙofa ɗaya kenan. Wannan da kika zo ne sai aka dakatar da cutar. Wannan cutar an mata ƙangi ne saboda kar ta ƙara gaba. Amma bari, me kike so a yi akan wadda ta yi maki haka? A mayan mata da aniyar ta kanta ko kin fawwala wa Allah? Mafiya yawa me suke cewa? A mayar, a mayar. Su ba ruwansu da tarihin Isra'iliyat na annabi, wani annabi ne wai Isra'iliyat, wai yana ciwon kafa, tsutsa tana fita, yana ɗauka yana mayarwa. Annaba ko wai yana ɗauka yana mayarwa. In ina ake taɓa haka? Eh, annabin Allah, duk annabawa ba so faye a ciki ko? Eh, Allah ya cire ma cuta kuma ka dawo da ita. Tam, shi ma ita ma sai an mata wannan. In ta ce to a mayar, sai a sake ba ta irin wannan. A na ɗazu ba mu mayar cewar ga gashi cewar za a cin mata ba ko? To shi ma sai a sake ba ta a ce to jefa da bismillah, tana jefawa to sai ɗayan ya faɗi, biyu sai su tsaya, sai a ce to kin ga a tsaye take, amma ana da damar da za a cin mata ita ma ta hanyar da ba ta zato, don haka za a mayar mata da kaitinta. Don haka yanzu ya danganta kamar yadda na maku lissafi cewar mutanen da suke irin arewa, kudu da gari, yan ƙauyuka ƙauyukan nan, su sun fi amfani da kiwon raguna. Su kiwon raguna, in kika ga rago mulmul da sallah ɗin nan, yawancin kiwon mata ne, ba sa sake da shi. Yauwa, cikin dare za ta tashi ta dinga ba shi dusa, kafin da safe akwai wanda yake kaɗa su ya tafi jeji, kuma jikinsu ya dinga ɗauka abin nan, yana juyawa. To nasu ya fi girma. In kuma aka yi nan wajejen su kuma 'yan tamare, irin manya-manyan, ki ga wani ɗan tauran kamar wani ƙaton rago. To irin wannan sai ya ce to yanzu sai an kawo ɗan taure kaza. In ya san masu kaji ne kuma ya ce ya san kiwon kaji kike, ya ce to sai an kawo fingi-fingi guda kaza, shekararru, shekararrun zakararru. To ya san yadda za a iya karɓa, yadda za a yi duk yadda za a iya tatse ki. Daman burinsu su raba mutane da abin da ke cikin jakarsu. Suna rintan saƙo ba tare da cewar su fa ba masu saƙon ba ne. A'a, dabaru ne kawai su ce su suna tare da aljani, alhalin kuma ƙarya ne, ba su tare da aljani. To wannan kenan. Wani kuma ya san yana da magani, yana da magani, ya san irin waɗannan cututtukan waɗanda za a yi ta tasa-tasai, wallah ba za a ga me ke faruwa ba, amma shi ya san yana da maganin. To amma ya ba da maganin kai tsaye, to sai ya wahalar. Irin wanda zai zo Kin zo karɓar magani, ya ce, ya sunanki, daga wace unguwa kike, ya sunan mijinki, ƙannenki nawa? To wannan ina ruwansa? Akwai wannan tambayoyin a ciki? Kawai cuta kaza ba da magani kaza, shi kenan an wuce. Tam, biyu kenan ko? Tam, karo na uku. An ga na huɗu, na uku, to, an ga allon ƙarfe. Daman wannan razana jahili daman sunansa. Duk inda aka gansu daman an san ba alkhairi. Ai ba alkhairi. Wani alkhairi ne za a ce allon ƙarfe? Eh? Shi allo abin da suka san shi a karanta ko? Ko a rubuta masu rubutu su wanke. To sai ya zamanto kuma, sai kuma a gan shi a wajen wani ya ajiye. Kar wata ta ce, to kai me ya haɗa ka da shi? Me ya haɗa ka da allon ƙarfe? Akwai wannan tambaya ko? To wannan dan ku gani ne. Ba dan ku gani ba, idan in aka saka shi a cikin nan, to shi kenan labarinsa ya ƙare, sai wata rana da kuma aka daɗa tara waɗansu bayan Allah waɗanda aka san ana masa irin wannan dabarun, to sai a sake dawo da shi. To shi ma ana masa irin wannan rubutun da ake yi da kyandir a jikin, ya yake da suna? Yawwa, a jikin allon ƙarfen. Amma shi ba da kyandir ɗin ake rubutawa ba. Za a rubuta ne da kanwa. Kanwa da kanwa za a rubuta a jiki. Kin ga cewar kenan sumul sumul, cewar ba za ki ga asad ɗinta yana da kamu shi ma sosai. To bayan ya kama a haka, daman an rubuta nan ba saboda ba wutar, sai a sa wani garin ana cewa zabibi. In aka zuba a ciki, to sai a karkaɗe, ana zuba a jiki ana gauraya kamar yadda ake cewa ƙwallon aljanu, aka girgiza aka zube, to sai a kara a wuta. Sai ki ga ya fito yana wal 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 wal. Yana walwali yake yi shi. Sai ki ga rubutun ya fito rangada ɗau, gashi kuma yana yin wani shining. To wannan ta zo neman biyan buƙatar a ce mata tana neman maganin kasuwa ko tana neman maganin farin jini ko tana neman maganin irin dai abu waɗanda daman can ana buƙatar su sosai masu jan hankali, to sai a yi mata da wannan. To kun ga wannan sai ya zamanto ta saki jikinta yadda take so, yadda yake son ya karɓi abin da yake buƙata a tare da ita. Sai wannan kuma za a gan shi, shi kuma ba irin wancan da aka fasa ba irinsa aka yi masa ba, a'a, shi nan ɓula shi aka yi. Da aka ɓula shi sai aka zazzage ruwan ta ƙarfin tsiya, daman an jijjiga shi, an kaɗar da shi, cewar to idan aka ɓula kuma ana zazzagewa zai ƙare tas, zai ƙare tas. To sai a sa sirinji, a zuƙo fetur ko gas, abinda wani ma sai ya sa tina mai ƙarfin wuta, sai a ɗura a ciki, sai a sa super glue, sai a nane. To idan kika zo ba, idan ta zo kai, ba idan kika zo ba ko? Idan ta zo da buƙatar ta, ta ce ina son haihuwa, abin ta gagara, shekara ta kaza kenan, mutanen gidan suna ɗayewa, ni kuwa Allah bai bani ba. To sai ya janyo, sai ya ce ai yana daga cikin ajiya suka yi miki, ajiya suka yi miki, duk abin da ya shiga cikin ki sai ya ƙone. Fafur gaba ɗaya zai ƙone. Bari ki fara ganin ɗaya daga ciki, je ki siyo ruwa. Ke za ki siyo ruwan. Haka an buɗe wannan? To wannan shine aka to da garinsa. Garinsa ne ba ganyen ba. Da da ganyen ne aka ce to ɗora shi kan kaskon nan aka yi haka. Kakko shi ma zai yi, ban sani ba. To da kina buɗewa za ki sha sai ki ji shi ɗaci. Ke dai kika so kayan ki, ke kawai ɗora shi akan ganyen da kika yi, to ɗacin sai ya ratsa ciki. Ana ce masa fiyaka. To ganyensa kamar a ce, ya take da suna, jaɓa. Jaɓa idan ta ratsa ta jikin randa ko roba, ai in ta yi wannan ƙarar ruwa yana Yana shiga ciki ko warin yana shiga ciki ko? To shi ma wannan ɗacin haka yake. Sai ta sha ta ji ɗaci, ta ce haka, a ce to ai Allah ne. Ɗaya kenan an cire maki, ɗaya kenan da kika gani. Abu na biyu, ko kuma ya haɗa ta da shi, ya ce shi za ta dinga sha kawai, ya haɗa ta da ruwan ɗaci don azaba. Shi kuma wannan daman da fetur a ciki, da fetur a ciki, duk inda ya samu wuta ya daka me zai tashi? To daman sai an tara kaskon a can an sa, musamman irin yanzu lokacin rushi daga ciki, ya ce to duk inda awa a cikin zai dinga goga mata. Don su jin kura macin ɗan da masoro ko wa kam kam wa kam kam wa kam kam wa kam kam wa kum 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 wa kum kum wa kum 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 wa kum kum. Wai yana cire ajiyar da aka yi mata ta wutar da aka tara mata a ciki. Duk abin da ya taru a cikin ta zai ƙone. To sai ya ce jefa cikin wutan nan. Yana jefawa sai wuta ta tashi fal. Ce ai tarazana, inna lillahi wa inna. Ya ce Allah ya taimake ki, ai kin riga kin zo. Wannan duk abu ya zama to mai sauƙi, ya danganta da girman jakakki da inda ya same ki. To shi ma ya za a yi a karɓi a tatsi wani abu a tare da ke? Duk yadda za a tatsi wani abu a tare da ke na cewar ga abin da kika ajiye, to ta wannan hanyar za a bi. Ki kawo raguna 'yan biyu farare. Raguna ake nema 'yan biyu kuma farare, masu ƙaho a murɗe guda uku. Kin san sai sun shekara kenan ko? To ki je ki ƙari neman ke ce muna da inda ake samu. Kuma idan an kawo su yanka su ake ana yin sadaka. Da ke za a ba ki sadakar, amma yanzu tun da ba da ke aka je ba kin kasa samu, in aka kawo a nan za a yi sadakar. Kuma da kuɗin da wane ne in aka kawo kawai in kika zo zai ce ai an yi, ba za ki gansu ba. Sannan shi wannan amfaninsa na yin haka a ƙauye, idan maciji yana zuwa yana shanyewa mutane ƙwai, zabi suna yin ƙwai su sai sun samu jeji can inda namijin ya kyarkyara ya ƙara ya irin da yarensu da yake, to nan zai masu gurbi sai su zo su yi ta tara ƙwan a wajen. Shi kuma ciji idan ya zo sai ya kwanta a wajen ya ta haɗiya, ya sha ya more. To sai ya samu bishiya sai ya nannaɗe a jiki sai ya farfashe. To sai ki ga ya gyatsa. In kana nan da ina, in dai maciji ya yi wannan gyatsar, kin san cewar da maciji, to za ki ji warin cewar yauwa maciji ya gyatsa, nan wajejen akwai maciji. To idan ya saba haka sai a ɗauko irin wannan ƙwan mai tare da yawa, ko a zuba fiya-fiya ko kalanzir ko sai a sa, sai shi ma sai ya haɗiya. To yana fasawa, yana samun bishiya nan na ɗaya yana fasawa. To in ya dinga tsalle duk irin bishiyoyin da suke kusa da wajen, irin ɗan ƙanana ƙanana, sai kin ga duk yana ta zubar da ganyensu, sai dai mutum ya ɓuya. To yana faɗuwa, to masu yankawa kuma sai a zo a yanka, sai a feɗe, sai a sai da fatar, shi kenan. To wannan ana yin sa ne don haka. To sai ya koma kuma ga zaluncin da suke yi da shi. Sai aka ce a'a, ta zo ne don to mu bawa tambayoyi ma. Malamai da an so a to da ɗan abubuwa da yawa. To yanzu abubuwa ne wanda da in ka je sayan ɗan abu sai ki ji an ce ɗan 200, amma yanzu sai ki ji an ce 1,500 da nawa, 1,000, haba. Amma da garin da za a ce wancan da Allah ɗan shafa mata a hannu ki gani, kina shafa sai ki dinga ganin hayaƙi hannunta ful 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 yana fitowa. To irin waɗannan duk masu neman cewa suna neman ƙaruwa gashi sai a ce ai wuta aka sa maki a jikinki, duk abin da ya shiga sai ya ƙone. Ai ke mayu ma ba za su, mayu ma tsoron ki suke ji saboda tsabar ajiyar da aka yi maki ta bala'i. To mayu ma tsoron ki ma suke ji, ke ba za ma ki ciyo a wajen mayu ba. Da ma za ki haƙura da shi kenan kin zama garkuwa. Ta ce a wani irin haƙura, ni ga abin da na fi buƙata. To sai dai 'yan tambayoyi sai mu ƙarasa ɗan abubuwa kuma mai wa junanmu fatan alkhairi. Wannan zama da aka yi Allah ya sa ya zame mana garkuwar faɗawa irin waɗannan halakoki da muke gani. Wannan kuma dukkaninsu dabaru ne.
Wai ko da tambaya a ce wannan menene, a ce kaza ne, wannan menene kaza ne, amma ba za a faɗi wannan mai wuta wutar ba. Yawwa, wannan layar a ƙyale ta.
Ita me yasa za a ƙyale?
Yawwa, ita wannan layar abin da yasa za a ƙyale ta, ita dandanan damfarar ta take zuwa kai tsaye. Kai tsaye take zuwa.
Kamar ta me, kamar Me?
Ita ba a daɗewa kai, ba a daɗewa, ba a daɗewa ake fara damfarar mutane da ita. Saboda za ki ɗauki layar ki sa a hannu, a ɗebo ruwa, ya ce karanta ƙulhuwallah da falaki da nasi, itofi a ciki, zuba a hannunki don ƙe layan nan. Ruwa ta zuba ko ba ta zuba ruwa ba, ita kuma za ta ci gaba da tafarfasa ne. Kuma ya ce idan ta saki, idan ta buɗe, to ita ce za ta ƙone. Ya ƙyale ta ta ƙona hannu kuma a karɓi kuɗinta.
To shi wannan turaren fa?
Yauwa, wannan turaren shi kuma mun so mu jero malaman ne har zuwa auliya'u shaiɗani. To wannan idan suna so su malama da dai an ƙyale wannan.
A faɗa mana.
Yauwa, da irin waɗanda za ki ji sun ce ai su ba sa yi, ba sa kowace sallah a nan sai a Maka suke yi. A Maka suke sallah. Don haka kuma su jikinsu kullum a cikin sanyi ni'ima yake. Don haka suna tare da ƙanƙara a cikin kullum hannunsu yana dunkule a cikin babban riga. In suka cire sai su goge, sai ku gaisa hannun shehi sanyi. Walla a ce ai hannunsa na 'yan aljanna ne. To idan za su ci abinci sai su dinga zuba wannan. To ko da cikinsu ya kumbura suna hutu, to idan suna hutu shi ba shi da alkawan sai su dinga yin mai ƙanshi.
To shi wannan fa net, kamar net.
Yawa, shi wannan net ana sa wannan kwan ne saboda kai ya karo da juna ya fashe. Eh, shi ne kawai amfaninsa. Shi kuma yawa, Yawa, wannan maka ce idan za a rubuta wani abu ba ta daga ciki ita.
Maka ce.
Shi wannan garin kwallin shaidanu ne. Kowane irin gawayi a iya amfani da shi, amma tun da an sa shi a cikin wannan aka ce kwallin shaiɗan ne sai mutum ya gane. Wannan kuma daman kin san wannan gashin da wannan kullin maganin da tsakuyoyi da wani tarin menene a cikin kwan da ake wa mutane mun su jinkura matan ɗan da masorin ne sai a fasa. Wannan ganyen magarya ne wanda da a ƙarshe duk za a faɗi in ma hakan ta faru cewa mutum ya ji dugu-dugu, to ga ayoyin da ake karantawa don samun waraka daga cikin addu'a'u min alkitabi wa sunna wa yalihi ilaju bir ruqa min alkitabi wa sunna a cikin irin wannan. Wannan shi kuma super glue ne wanda aka yi amfani da shi wajen haɗe kwai kamar yadda aka yanka shi aka cinye daɗin ciki, to sai a sa murfinsa sai a haɗe shi. Kuma wannan daman wajen aje layan ne saboda ba ta son iska. In ta sha iska da yawa, to wannan ma cewar malama da ta ce za a wannan lokacin sati 2 shine aka yi wannan layar kuma da aka fasa shine ma jefa ta ta farko da bata fara ta farfasa ba. Da ana sa ta kafin ma te minti, kafin ma te sakan 5 ma ta fara. Ruwa yana dira a jikinta ya fara. Wannan kuma kanwa ce da ake rubutu a jikin allon ƙarfe, a sa wata kala a kara a wuta, rubutu ya dinga ƙyalli. Wannan kasko ne wanda yake tare da wani gawayi da ake cewa coal China ko China. To mai ɗaukar wuta ne, ba a in ya ɗau wuta ɗin ba a ganin ta, yana da ɓoye wuta sosai. Shine da aka yi wannan laya ɗin mai tare da abin ashana aka ɗora a kai sai wuta ta tashi. Shine kamar inda wani ya faɗa wa irin waɗannan malaman, ya ce matata kullum sai ta fita, ba yadda na iya da ita, in zauna a gida sai azahar zan fita sai ta fita. Ta ji cewa zan dawo da azahar, wa yake faɗa mata sai ta dawo, amma in dai zan fita sai ta fita, kuma ban san inda take zuwa ba, amma ba na son in zarge ta. Ya ce ka zo da ita. Ana zuwa da ita aka sai ya ce ina zanin ki gefe, sai aka yanka, sai ya kulle, sai ya haɗa da shi, sai ya sa a wuta, sai wuta ta tashi fa. Ya ce Allah ya taimake ka, ka kawo ta, ai saura kaɗan ta ƙone. Yanzu kake fita sai kin kwana 40 ko leƙe kake, in kika fito kuma duk abin da ya same ki ke kika janyo wa kanki. Ga azakar da zaki dinga yi na safa da yamma. Za ta fito kuwa? Ba ta fito ba. Da aka kwana 40 da ya ɗauko sai ya sa ‘yar ƙarama mai ɗan ƙaramin ashana aka daɗa sawa, sai ɗan kama ɗan kaɗan.
Ya ce to kin kusa fita daga wannan halaka ɗin. Da haka da haka sai ya samu mata, sai ya sa mata sola na sola ko kawai sai ya sa gidan da ake caji, kawai sai ta zama mai caji a gida. Mai caji yana yawo? Gidan da ake caji ai ba a yawo ba. Ya ce
To malam, a guje dai cikin awa minti 2.
To minti 2.
A gaya musu gargaɗi ko a gargaɗi ga zuwa gidan boka, saboda sunan yanzu sun zama malamai in Allah ya yarda. Su ma in suka ji za su yi wasu faɗakarwa.
To
Yadda za a gargaɗi mutum da narkon da ke tare da zuwa gidan boka da haɗarurrukan da ke ciki da kuma cewa ma duk abun ma bula ce, ba gaskiya ba ne ba.
Allah subhanahu wataala ya riga ya tsoratar da mu gaba ɗaya dukkan abin da ya zamanto mutum yana sa ran cewa zan tsallake wannan hanya, ina da daman tsallake wannan abin da na saba wa Allah. Amma nan kafin ma mutum ya zo da wajen ga wajen, Allah subhanahu wata'ala ya ce inna Allah, inna Allah, wallahi Allah, sai da Allah ya yi rantsuwa a kai, la yaghfiru an yushraka, baya gafara ga wanda ya shirka da shi, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana gafarta wanda ya so, wanda ba wannan abubuwan ba Allah yana gafarta. To wannan mata isa mutum ma mutum ya ce to ina ni ina wannan, me ya dame ni, me zan yi, menene samuwar, me nake buƙata, na menene sai na je, me nake gudu? Duk abin da ake gudun cewar zan da nake tsoron cewar zai same ni, abin da nake tsoron zai same ni bai fi wancan abin da zai same ni ba. Duk abin da nake buƙatar zan samu, wannan zai gusar da daɗinsa. Haka ne ko ba haka ba? To wannan ai ya riga, wannan daman tun malamai suka riga suka yi wannan batutuwan. Wannan ni dai sai dai in tisa, tisawan ma da ba za ta tisi ta laushi ba. In da can ba ta yi laushi ba, yanzu fa ba za ta yi laushi ba. Saboda kuma ƙarshen bugawa shine wannan warware da kanki. Ke kin san zalunci ki ake, cutar ki ake, kafin ma a samu abin da za a tara a kai masa. Wata tana nan wallahi ni dai na san da ta dinga zarar kayan ɗakinta tana sayarwa. Wallahi irin shimfiɗar ɗaki ɗin nan ma baƙo ya zo babu, ba ma batun kujeru ake ba, ba batun jere ake da kicin da wasu sauransu ba. Kuma wallahi da aka zo da ikon Allah da aka tashi mata kishiyar ba ɗaya aka yi ba, sai aka yi guda biyu. Guda biyu aka yi mata, kuma har yanzu tana nan. Ba mamaki ma ta ji daga cikin sainin na memory ya kai kunnanta, tunda ba nisa take da mu ba. Allah ya kiyashe mu. Wannan shine dai abin da za mu tuntuɓa cewar haƙurin da za a yi, na riga ku zuwa. Aka hana ni zuwa tawa makarantar ta sassafe. Na taho domin ku kuma na zo na makara. Ya za a yi haka? Can ban je ba kuma nan na makara. Ni ina zaune ina ƙasa ina jiran ku, ku nan kuna zama kuna jira na. Ita malama ba ta bar wakili yadda za a ce gani ba. Ko? Na ce baki bar wakili yadda za a ce.
Tana nan ai. An dai ci lokaci yau.
Yawa, shi ma na ga zuwansa.
Malama ma tana so ta ɗan yi bayani.
To, ai shi ne, ni ma ban zaci.
Lokacin da ya dawo so dai da wannan zai kafin a gama ya daɗa dawowa ya ƙara bayani ko?
To, wannan dai wata dama ce da ta samu kuma ana ganin
Akwai wanda take tambaya wai a yasin da ake mai allon ƙarfe, to amma bayanin gaskiya ai dama ana so a gaya muku wannan bula ce suke.
Eh, akwai abubuwa da yawa Wallah akwai abubuwa da yawa, dan dai ba lokaci ne. Wai dan kusan
Malam, amma dai kafin a rufe za a dawo a dan yi bayani ko?
To malama.
Akwai tambayoyi ne sai a zo a ansa nan da sati 2 haka za a gama.
To dan tattara waɗansu ni ma in nazari. Kin san ba malam ba ne ba fa. Yawwa.
Shi ne dai da Allah kafin dai a rufe, tunda dama ana shigowa ɗin da Asabar da Lahadi.
Eh, ina
Haka ne minti 15 haka sai a shigo a ɗan ƙarasa abubuwa.
To shi kenan. To Allah ya taimake mu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa natubu ilaika.
Dukan ma'aurata su san jalla rabbana ya fayyace haƙi na kowa, mu je gaba.
Ya al'umma mu gane haƙƙin ma'aurata.
Aure a yi shi kan tafarki na so da ma ƙauna, ba wai a yi wa kowansu dole ba.
Ya.
Abu Yasir Institute makaranta ce kyauta don tallafawa matasa kan karatun addini, kai har ma da na zamani. A Abu Yasir Institute akwai ƙwararrun malamai masu koyar da Ƙur'ani, hadisi, fiqihu, tauhidi da tajawidi da sirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da dai sauransu. Ilimi hasken rayuwa. Abu Yasir Institute, makaranta kyauta.